Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Aminu.
Mata na ƙwarai. Daga sashen addinin Musulunci na Express Radio mita 90.3 zangon FM muke gabatar muku da shirin Mata na Ƙwarai. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ina fata muna na lafiya tare da dukkanin iyalanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi mana jagora a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, Allahumma amin. A cikin shirin namu na Mata na Ƙwarai, da izinin Allah, kamar yadda muka yi muku alkawari makon da ya gabata, yau ma muna tare da malamin nan namu, Malam Hafiz Muhammad Shuwaki daga ƙaramar hukumar Kunci. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah shiga fita malam, kamar yadda muka tafiya ta tafi mun kammala da tarihin Nana Hajara da kuma 'ya'yansu Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Saratu da makamantansu. Yau da izinin Allah malam zai ba mu labarin wata baiwar Allah. Wannan baiwar Allah kuwa ita ce Mashida. Allah shiga fita malam, wace ce Mashida?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu sauraronmu a wannan lokaci, ine mana sallama karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda malama kika yi bayanin wace ce Mashiɗa?
Na'am.
To, sai da Mashiɗa ɗaya ce daga cikin almajiran Annabi Musa, ko mu ce sahabban Annabi Musa. To, lallai yadda kissata mai sauraro zai fahimta sosai, bari mu ɗan kalli lokacin da take ciki.
Na'am.
Sannan sai kuma mu hasko gidan nata. Nan mai sauraro zai fi fahimtar wace ce Mashiɗa.
Mashida, ƙwarai da gaske.
Kamar yadda aka sani, Mashiɗa wato a Misra take.
Na'am.
Ita ma kamar dai Nana Hajara.
Nana Hajara. Na'am.
Yauwa. Sannan tana zaune ne a daular Fir'aunan Annabi Musa.
To fa.
Ba Fir'aunan Sayyida Hajara ba.
Na'am.
To Annabi Musa Allah ya turo shi ikira annabi, wato ikira Fir'auna zuwa ga musulunci.
Na'am.
To cikin Allah da ikonsa kawai sai al'amarin Annabi Musa ya fara warwatsuwa cikin wato Al'umma.
cikin al'umma. Na'am.
Yana kiran mutane zuwa tauhidi.
Na'am.
A daina bautawa Fir'auna, a dawo bautawa Allah. Annabi Musa ya samu mabiya da yawa. To a wannan lokacin sai ya zamto Fir'auna ya matsa lamba, ya takura ga duk wanda ya ce ya yi imani da Annabi Musa. A wannan lokacin musulmai suka waye gari cikin tashin hankali, suka ba su da cikakkiyar sakewa.
Na'am.
Wanda ana zaune cikin haka, wata rana kawai Fir'auna sai ya zama yana cikin karagarsa, ko in ce fadarsa, yana jewa yana dawowa, yana kewaye kewaye, saboda abin ya ɗaure masa kai. ‘Yan fadarsa sun fare masa tawaye, sun fara bin Annabi Musa. Cikin gidansa Annabi Musa ya fara kama mutane, ba ma wai can bayi na waje ba, a fadar ‘yan fada.
Na waje ba.
To ransa ya ɓaci, sai i kirawo wato wazirin nan nashi Hamana, domin ya ce, zo ka ban shawara me ya kamata ni.
Na'am.
To gaba ɗayansu sai suka haɗa kalma akan duk mutumin da ya yi imani da Annabi Musa a kamo shi, a yi ta azabtar da shi, a yi ta dukan shi, a yi ta dukan shi hatta yarjo an dinihi.
Har sai ya bar addini.
Har sai ya bar addinin nan da yake yi wannan sabo, ya koma addinin da yake yi na bautar wato bautar Fir'auna.
Na'am.
To ana cikin haka, a fasakhar Fir'auna junuda fil bahs anil mu'minina bi da'wati Musa. Wato Fir'auna ya kirawo komanda na rundunarsa gaba ɗaya, sai yake cewa da shi, ina maka umarni a ɗauki jami'an tsaro a tafi cikin Misra gaba ɗayanta, duk wanda aka ga ƙanshi ƙanshin imani da Annabi Musa ma yayi, ku kamo mana shi.
An ba da cikakken approval cewa a kama duk wani musulmi, duk wani mumini a kamo shi, a kawo shi nan.
Wanda ya imani da Lokacin, na'am.
Yawwa, da Annabi Musa. A kamo shi, a kawo shi wannan kurkuku ta wato Fir'auna.
Fir'auna, na'am.
To ana wannan lokaci aka je aka fara kamo musulmai masu rauni. Aka kamo su, aka yi ta tarawa, ana ta azabtarwa, ana kashewa, ana yankawa, don Fir'auna nan azalimi ne. Fir'auna na Annabi Musa ai zai yi wuya sa a mayar da wani azalimin sarki kamar sa.
Subhanallah.
Jarirai bai bar su ba, mata bai bar su ba, marayu bai bar su ba, haka aka yi ta kashewa, ake ta kashewa. To daga nan kuma sai hikima ta zo wa musulmai, sai aka fara yin kitmanul iman. Musulmi sai aka ce kowa ya riƙa ɓoye imaninsa. Wanda kuma suka ga su suna da ƙarfin imanin da ba za su iya bayyana kafirci kuru-kuru ba, sai suka hijira, suka bar Misra. Wanda kuma suna ganin dole ba inda ba su da inda ya fi Misra, sai suka zauna imani a zuciya, Kafirci a fuska.
zuciyansu.
Ya zamto Fir'auna ya zama malikul ajsami, shi kuma Allah sai ya zama malikul qulubi. Fir'auna sai ya mallaki jikunan nasu, amma zukatansu suna wajen Allah.
Allah.
To ana cikin haka, a me zai faru? Baƙin ciki da tashin hankali ya wanzu a cikin duk musulman wannan lokaci, har Allah ya bamu labari a Alkur'ani yake cewa wato wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yasibukum ba'du alladhi ya'idukum inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Suratul Gafiri aya ta 68. Har Allah yake bada labarin wa qala rajulun mu'minun. Ana cikin wannan wato halin, shi Fir'auna an zauna a majalisa za a zartar da hukuncin kisa ga Annabi Musa. An tattaru an fara sainin, sai ɗaya daga ciki yake cewa, daga cikin mutanen Fir'auna yake cewa a taqtuluna rajulan, kawai za ku kashe mutum, wato Annabi Musa, an ya kula rabbi Allah, kawai dan ya ce shi Allah shine ubangijinsa shine za ku kashe shi. Alhalin musulmi ne, almajirin Annabi Musa ne, amma kuma babban yaron Fir'auna ne.
To fa.
Saboda ya ɓoye imaninsa sai ya zamto a to ba ku gama a cikin waɗanda suka ɓoye imanin nasu ba har da shi kan shi matar tashi ta Fir'auna.
Ƙwarai kuwa, Asiya ba?
Wa'azin Annabi Musa ya shiga har ɗakin Fir'auna.
Sosai.
To sai ke cewa wa qad ja'akum bayyinatun min rabbikum, sai ya ce kuma gashi ya zo muku da hujjoji, wato ya jefa sanda ta zama mucijiya, ya sa hannu a hammata ya fito haske ya zo. Gashi na sai ya ce idan ƙarya Annabi Musa yake ba Allah ne ya turo shi ba, to ya je shi da ƙaryarsa. Idan kuma da gaske ne Allah ya turo shi, to fa wannan abin da ya ce zai samu ga duk wanda bai imani da Allah ba zai fa haɗa kanmu gaba ɗaya. Nan ya tsoratar da su, nan ya hana a kashe Annabi Musa.
Kashe Annabi
To ana zaune, wannan mutumin waye, ya sunan shi?
To lallai dai kan abin tambaya ne.
To wannan sunan shi da na duba tafsirin Qurtubi a ƙarƙashin sharhin wannan ayar, sai na ga wato sun kawo sunaye da dama, amma mashuhuri sunan shi Hazqil.
Haskil.
Hazqilu. Hazqilu. To kuma shi Hazqilu shine mijin Sayyida Mashida, wadda za mu ba da kissar ta yanzu. To mun ga Hazqilu ya ɓoye imaninsa. To ai kuma lallai mai sauraro kai ma za ka iya cewa to matarsa ita ma fa za ta ɓoye imaninta.
Nata Imaninta, na'am.
To yanzu mun ji alaƙar Mashida da Fir'auna.
Ƙwarai da gaske.
A gidan Fir'auna take a zaune.
Fir'auna. To fa.
Domin Mashida, in aka ce Mashida, to sunan nata ita ya sunan nata? Wato malaman tarihi sun sha wuya akan yaya sunanta. Mafiya yawancin malamai sun tafi akan sunan Mashida ba a sani ba. Kawai dai an wato shuhurarta ne da kinayarta ne ya fi bayyana a duniya. kamar Mashida.
To tsaya. Malam, ina nufin kana nufin ka ce mana Mashida su ba suna bane, wata jarumta ko wata bajimta ne a kila Larabawa suka mata alkunya da shi?
Na'am. Na'am, Mashida ba suna ne na yanka ba. Suna ne na aiki. Kamar yanzu a ce kamar direba, ko a ce mawanki, ko a ce Mai gadi.
Mai gadi.
To ita ma Mashida shine makitsiya. Shine da Larabci kenan almashidatu, wadda ta zama tana kitsa ke wato kitso.
Na'am, wato ita take wa Asiya matan Fir'auna kitso kenan.
To za mu iya cewa tana yi mata, amma wadda ta tarihi ya fi nuna take wa kitso 'yar.
Fir'auna.
Auna, na'am.
Yar Fir'auna ita take wa kitso.
Na'am.
To yanzu a gidan sarautar Fir'auna sunanta makitsiya.
Fir'auna take zaune. Na'am.
Da an ce makitsiya a gidan Fir'auna, to Mashiɗa ake nufi.
To Mashiɗa ce.
Wannan Mashiɗa wanda za mu yi tarihi a kanta.
Na'am, na'am, na'am.
To ita Mashiɗa da ita da Hazikilu suna da 'ya'ya ƙwaya biyar. Kuma shi Hazikilin mijin nata ya kasance banda ɗan majalisar Fir'auna ne, kuma ya taɓa yin gadi na shi Fir'auna. A cikin gida suke. Kafin ma mutum amintacce ne a wajen Fir'auna.
Kaga amintacce yardajje a wajen Fir'auna. Na'am.
Matarsa ma amintacciya ce.
Ya ce sosai kuwa.
Don duk inda ita gimbiya za ta tafi, to Mashiɗa tana cikin kuyanginta ana bi.
Na'am.
Eh, to a sunan nata gaskiya sunan akwai wani malami da ina bincike sai na jinga ya ce ya samo sunanta a cikin wato Kisasul Anbiya na Ibn Kasir, tsohon bugu ba sabon ba.
Na'am.
A nan sun kawo sunanta, sunan nata wani iri ma.
Na'am.
Ko ni ina ga zan iya tuna sunan shi, to dai ko Darbatu.
Na'am.
Kamar dai Darbatu haka na ga ya rubuta.
Na'am.
Shine sunan nata. To amma dai mu ɗauke ta dai a Mashiɗa ɗin.
Mashiɗanta, na'am, na'am.
Amma sunan nata dai Darba a wancan lokacin.
A wancan lokacin.
To sai da Mashiɗa mu zo gidan nasu. Gidan wa? Gidan a gidanta.
Gidan da take ciki, wato gidan Fir'auna.
Gidan da take, wato gidan Fir'auna.
Na'am.
Wata rana tana cikin yi wa wato ‘yar Fir'auna aiki kamar yanda ta saba yi kullum. Tana yi tsifa, sai aka samu wata matsala ƙwaya ɗaya. Sai wannan midira, in aka ce midira kamar ya sunan shi, kibiya ko? Kibiyar da ake tsefewa.
Tsefa kai da shi.
To sai wannan, ko kuma a ce almishdu, wato matajin, sai ya faɗi ƙasa. Yana faɗuwa kawai sai ta ce bismillah, sai ta ɗauka. Kai kai kai, tana faɗa.
Ga 'yar Fir'auna a wajen.
Ga ‘yar Fir'auna tana mata aiki. Shi sa aka ce gishil qulubi ya zaharu fi faltasil lisan, duk abin da ke cikin zuciya wata ran sai ya fito harshe.
Gaskiya ne.
Dole sai ya fito. In dai da gaske mutum yana ima ya yi imani, wallahi duk taƙiyarsa sai ya furta. To ana haka sai mai Mashiɗa ta ce, sai ta ce Allahu abi, oh kina nufin Allah babana ne wannan, da sunan Allah babana? Kawai sai Mashiɗa fasahatul Mashiɗa sai ce kururuwa ta ce kalla kalla bal kalla, ba babanki ba, saboda yaƙinin imanin ya motsa. Sai take cewa bal Allahu rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki.
Allahu akbar.
Ta ce baba Allah na nake kira da Allahnki da kuma Allahn babanki. To fa sai aka ga wani sabon al'amari ya tashi, tana cikin gidan Fir'auna.
Yana nan shi yana abin nan a waje, ashe abu na cikin gida, abu na cikin gidan shi.
Ai abu a cikin gidan Fir'auna. Ai Fir'aunan ya wahala ne, shi sa Allah ya yi masa wannan abubuwan. Ga sarauta Allah ya bashi, kuma sai Allah ya hada ya bashi, wato ya tara masa bakin ciki a ransa, tunda da ya ga wannan ya ga wannan. To me ya faru a wannan lokaci? Kawai sai ita wannan yar sai ta yi mamaki, wato annahu ubida ghayra abiha, wai yau za a bauta wa wani babanta a gidansu.
Akwai wani abun bauta. Kuma a cikin gidansu.
Ta yi mamaki, sai ta ce mata ke zan fa gaya masa. Ta ce ki je ki gaya masa din.
Shikenan.
Je ki faɗa mai. Wato kawai sai ta tafi ta je ta ce da Fir'auna kaji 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 kaji, a cikin wannan gidan akwai waɗanda suke bautawa waninka, ka fita can a nemo, to akwai wasu a cikin gida. To ai ko ana haka Fir'auna ya yi fushi fushi mai tsanani, ya ce to cikin ana ba shi labarin kowa ma ya yi ƙara. Sojoji suka zo da sauri, me yake faruwa? Sai ya ce ku je a zo min da Mashida, maza a kawo ta. To haka sojojin nan suka tafi, suka je za su ɗauko ta a cikin ɗakin da take wawa take ‘Yar Fir'auna kitso.
'Yar Fir'auna.
To kawai suna zuwa suka ce aka kamo ta, aka jawo ta, sai aka kawo ta daidai fada Fir'auna, sai aka aje ta. Wato a wannan lokaci me zai faru? Sai Fir'auna ya ce mata ke wa kike bautawa? Sai ta ce Allah. Sai ce awalaki rabban gairi, kina da wani Allah bayan ni? Ta ce i, ina da Allah na kuma Allahnka kai kanka shine Allah na. La hawla wala quwwata illa billah. To ai a lokacin fa wato Fir'auna sai ya ce abin da nake so da keke, ki koma ki ci gaba da bauta mun tun kafin ma mutanen gari su ji abin da ya faru a gidana. Domin shi yana ganin wannan magana in ta fita shi kaskantar sa ce.
Yau a ce wai mai makitsiyar yarsa ta zo gabansa ta gaya masa ba kai ne Allah ba. Sai ce ki koma. Ta ce a'a, wato ba zan koma akan addinin nan, in koma daga bautar Allah in dawo bautarka, ba zan yi haka ba. Fir'auna a wannan lokaci wato sai ya ce ya shawara da shi wannan wazirin nashi, wanda dama an ce ba a mugun sarki Subhanallahi, Hamana alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasi ajma'ina.
sai mugun bafade. Amin.
Kawai sai yake cewa da ita, abin da nake so da kai, a mata azaba yadda wani ba in ya kalli azabar ba zai ƙara kwaikwayon kwaɗayin yin abin da ta yi ba.
ta yi ba.
Sai ce haka za a yi. To ana zaune kawai sai ya ce a sauri a nan a cikin farfajiyar a kawo tukwane. Aka kawo ta katuwar tukunya, ya ce a zuba mai man gyaɗa a ciki, a sa masa wuta. Aka sa wa man gyaɗan nan wuta, ya tafarfasa, ya tafasa sosai. Sai Fir'auna ya ce mata, ke ma shida, yaya, waye Allahnki? Sai ta ce Allah da ya kowa da komai, ya yi ka yi ni, shine Allah na. Sai aka ce to wannan ya za a yi mata? Aka rasa wato hanyoyin da za a bi a ma dawo da ita ta ma daina wannan maganganun, saboda kada makiya su riƙa yi Fir'auna dariya. To sai dama shi da a wannan lokacin sai shi wannan, ya sunan shi, wazirin nan Hamana, Sai ya ce ai tana da 'ya'ya ƙwaya biyar, ni ina ganin a ɗauko su a fara azabtar da su, ko za ta dawo ta ce kai ne Allah.
Hamana.
Haka aka ɗauko 'ya'yan nan nata guda biyar marayu, wanda aikin da take yi na kitsan ‘'yar Fir'auna, tana samo dukiya ne don ta ciyar da wannan 'ya'yan.
Ɗaya bayan ɗaya.
Shi Azilu daman Fir'auna tun ya sa an kashe shi. Sai ta zamo ita ce kaɗai take ta ɗawainiyar 'ya'yanta, komai tana yi don ta faranta ran 'ya'yan nan. Duk ta tura musu tauhidi a rayukansu, amma ta ce kowa ya ɓoye. To sai aka zo da waɗannan 'ya'ya nata guda biyar. Ana zuwa da su, ba su san ina za a tafi da su ba. Suka duba idan su kawai sai suka ga babarsu an ɗaure, babarsu a ɗaure. To ai kuwa a kuka sai ya kama su, suka kama kuka gaba ɗaya. Ƙaramin yaron wanda mama yake sha sai ya tafi da sauri, sai ya je ya kama kafar babarsa, ita kuma baba tashi sai ta ɗauke shi haka ta ci gaba da shayar da shi ma a wannan halin da ake ciki. To me zai faru a wannan lokaci? Kawai a sai Fir'auna ya ce, wa kike bautawa? Sai ta ce wanda nake bautawa Allah ne. To a wannan lokaci sai Fir'auna ya umarni ya ce to yanzu ga wani babban ɗanan, ku ɗauko min shi. Haka wani a ya sunan shi yawwa, cikin Mabiya sojoji.
Cikin mabiyansa. Ko dogaransa.
Ya tafi ya fusgo ɗan na ita Mashida, ya ɗauko shi yana kuka, yana maganganu, yana cewa, yana kiran babarsa umma umma, yana faɗin haka, yana neman Fir'auna ya taimaka ya hana waɗannan su yi masa abin da suke masa. Amma Fir'auna ya kawar da kansa. Haka ya ɗauko su.
Aka ɗauko
Eh, aka ɗauko wannan, ya sunan shi, yaron.
Yaron.
Za a tsoma shi cikin wannan tafasasshen mai. Wani ya sauri ya ce da kin ce Allah kike bautawa, a Fir'auna kike bautawa, za a sauke yaron can, kice mana. Ta ce ba zan faɗa ba, Allahn Fir'aunan shi nake bautawa. A wannan lokaci sai aka ɗauki shi yaron sai aka tsoma shi ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ƙanshin soyewarsa ya baɗe duk wajen har zuwa kunnen ita sai da mashi daɗin. Tana ganin haka sai ta kama kuka, wato tana ta kuka. Aka ƙara zuwa karo na biyu, aka ce mata to yaya, kin karaya za ki koma bautawa Fir'auna ko kuwa? Da ta ga abin da aka yi waɗanta na farko, aka ce kuma gaba ɗaya haka za a yi muku da ke har ‘'ya'yanki idan me in ba ku dawo ba. To ai Malama Khadija, wannan abin mu ƙara kallon su, ga sunan, ga ta nan baiwar Allah ita kaɗai musulma a tsakiyar kafirai, wanda kalma ɗaya da za ta faɗa za a ƙyale ta, amma sai ta ga girman Allah.
Ta zan shine mai zartarwa.
Yawwa, sai ta ƙi yin wannan abin da ake so ta yi. Ai me ya faru? Abu na gaba sai aka ɗauko ɗa na biyu, shi ma wallahi haka aka ɗauko shi malama, aka ce mata za ki bauta wa Fir'auna?
Sai ta ce ba zan bauta masa ba, zai shi ba Allah na ba ne ba. Haka aka ɗauko shi a gabanta yana kuka, ya tafi da gudu ya rungumi babarsa haka. Haka wannan sojan ya zo ya fincike shi, tana kuka, ita ma ta bi da gudu za ta kamo, aka juyar da ita baya, aka ɗauko shi, sai aka ja aka saka shi cikin tafasasshen wannan mai. Shi ma kafin ɗan lokaci ƙasusuwansa sun zama fari. Su kuma Fir'auna da shi da Hamana sai dariya ake, ana maganin ki kenan, ai ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin nan naku, in ma da wani Allah to ni ne babban. Mana shi baya yin kari akwai wani Allah, a akwai, amma shine oga. Magana dai da yake faɗa kenan. Abu na gaba, wato malama, aka zo aka rarrabe ta, aka ce ki taimaka ki ce shine Allah ya ƙyale ki mana. Ta ce ba za ta faɗa ba, ita tana bautawa Allah sani wanda ya halicce shi, ya halicce ta, ya halicce shi.
wanda ya halicce ta, ya halicce
To ai wato malama, haka aka yi wa ɗanta na biyu, haka aka yi wa ɗanta na uku.
Haka aka yi mana huɗu.
Haka aka yi wa na huɗu.
Na'am, na biyar.
To na biyar akan na biyar da aka ɗauko shi yaron na biyar, a kawai wato sai aka zo gabanta, tunda yaro ne jariri, yan mamai ma yake sha, kuma ta kasance ita ma shiɗar tana tsananin yaron, tana ƙaunarsa, domin a lokacin shan mamanta ma yake sha.
son
Sai aka zo aka kamo shi, za a wato Jefa shi.
jefa shi.
Kawai sai shi ma ya ƙara riƙe, wato ta'allaka bi aswabi ummihi, sai ya riƙe tufafin mahaifiyarsa. Falamma jazabahu aljunud, yayin da wato waɗannan sojoji suka bincike shi, baka sai ya kuka yaron, sai suka wulla shi, wantara ala qadamai ummihi wa dumu'ihi tajri ala rijlaiha, suka wulla shi haka sai ya faɗa kan digadigan kafafuwanta, kwallarsa tana kwarara akan kafafuwar mahaifiyarsa, ita kuma mahaifiyar kwallarta tana zuba akan kan ɗanta. Ta ga gashi ɗanta ne wannan, ita ta haife shi, ita take aiki ta ciyar da shi, yau gashi ta samu kanta a wani waje wanda ba ta isa ta iya masa komai ba. Me ya faru? Wato a wahiyar tahmilu wahiyar tuhawilu an tahmiluhu ma akhi, lokacin tana riƙe da ɗaya sai ta yi ƙoƙarin ta ɗauko shi, shi ma ɗayan ɗan nata, ta haɗa shi zuwa ɗayan hannun, ta riƙe ‘'ya'yanta guda biyu kenan. Wato abin sai bai yiwu ba.
To a jama'a masu sauraron mu, idan na ce kash, na ganin lokaci ya yi mana halin nashi, don haka za mu dakata, za mu koma baya kaɗan akan maganan mun ji dai an hallaka 'ya'yan Mashiɗa guda huɗu, ko kuma in ce guda uku, sauran guda biyu suka rage a hannunta. Allah ya kai mu mako mai zuwa in Allah da za mu ɗora daga nan inda muka tsaya. Muna godiya ga shi malam da ya zo ya ilmantar da mu tarihin wannan baiwar Allah na Mashiɗa, kuma a bar koyi wanda ta jaddada ƙarfin imaninta ga Allah tabaraka wa ta'ala duk irin nau'i na azaba da za a yi mata. Akwai hikimomi na Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara haka ta faru. Ba wai dan Fir'auna ya fi ƙarfin Allah ba ne, ko kuma dan mata masu zuwa wajen bokaye da dai makamantansu ba ne, a'a, akwai wata hikima. Wani irin hikima ne? A shirinmu na gaba da izinin Allah za mu ji. Amma yanzu a madadin abokanan aikina da suka tallafa min ganin shirin ya kai gare ku, da kuma shi malam da ya zo ya ilmantar da mu, sannan sai kuma Hafiz Aminu Da'iba da ya zo ya rako malam suka taho tare. A madadin jagoran shirin Khadija Adam Muhammad nake cewa a tara mako mai zuwa, Allah ya sa damu da alkhairi.
Mata arzikin gida, arzikin duniya, su ne ido yake gani, baki yayi dariya. In sun kai kwalliya duniya, maganar inda ta fito samu ce fariya. Martaba ce.